Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na SAB Technology kamar kullum, suna Ahmad Sabi Yakuf. Kamar yadda kuka sani, shirin daga tashar SAB shine da ke kawo muku wannan labari na game da abubuwan da ya faru gani kaina kenan, wato ni Muhammad Sabi Yakuf, na irin inda ke gwagwarmaya da mutane da kuma irin sauran abubuwa da mace ba za mu ci rigingimu ba, inda muke fama da ƙalubale iri na rayuwa, wannan ƙalubale iri na rayuwa haka game da shi wannan kasuwanci namu na gyaran waya. To shi yasa nake kawo wannan shiri saboda in dinga ba masu yin harkar ƙwarin gwiwa sosai da kuma yin haƙuri da halayen jama'a da kowa irin inda ya dinga tsinta kansa a cikin wannan yanayi. Saboda haka shi wannan shine daga tashar SAB, ba ma iya shiri na masu gyaran waya ko masu flashing kaɗai ba. Irin abubuwan da nake faɗi a cikin wannan shirin zai iya faruwa ga kowa, saboda yanayin da rayuwa take kasancewa a yanzu, dole inda kana mu'amala da mutane zaka dinga ganin kana gamuwa da mutane iri-iri, kowa da irin halin da ya zo maka da shi. To saboda haka a cikin wannan shiri namu ne da zan ba da wani labari da ya faru da ni, wato ni Muhammad Sabi Yakub kenan, ta yadda za a ce a cikin wannan labarin na ɗauki wani darasi wanda bai kamata a ce a rayuwa ka dinga mutane kuɗin goro ga baki ɗaya ba. Yana da kyau a ce duk mutumin da ka mu'amala da shi, ka mu'amala da shi da zuciya mai kyau. Saboda haka sai na ba da wannan labarin za ku san abin da ya sa na faɗa haka. Wato mutane na game da su guda biyu ne mu'amala da su, to kuma nake tunanin na farkon da wannan da muka bayar da shi ba, sai nake tunanin kamar shi ma kowa haka ya koma yanzu a rayuwa. To kuma sai daga ƙarshe sai na gane cewa hakika kuskure ne ka mutane kuɗin goro ga baki ɗaya. Saboda haka zan ba ku labarin yanzu ku ji yadda muka yi da shi. Amma da Allah yana saka mu cikin bidiyon namu kai tsaye. Idan kana kallon mu a YouTube ne, da Allah ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna ma alamar ƙararrawa, ka zaɓi kama all, tunda za su da abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Idan kana kallon mu a Facebook, dan Allah ka danna mana kalmar follow, sannan dan Allah da annabi ka danna mana kalmar like a jikin bidiyon. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Za mu yi cikin bidiyon namu kai tsaye insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda kuka sani, duk lokacin da fara wannan shiri sai mun fara da bismillah. Saboda haka labarin da zan bayar a nan shine akwai wata rana da ban taɓa manta ba, ina ga za a iya yin kamar shekara 5 haka dai zuwa 6 baya. Wata rana ina zaune haka ina cikin yin gyaran waya, ina cikin aiki, sai wani mutum ya zo min da wata wayarsa yake cewa dan Allah da Annabi taimaka in buɗe masa, zan share masa wata ƙura. Irin mutane ne masu haka sayar da waya haka da sauransu. To lokacin da ya zo ya kawo min gyaran wayar, sai na gaya masa cewa gaskiya ina da aika a gabana, don haka gaskiya ban samu damar da zan samu in yi lokaci wannan in yi aiki irin wannan ba. Ya dinga yin magiya Allah da Annabi, ya dinga haɗa da Allah da Annabi. Lokacin nan ma har Nana Fatima dinga magiya da ita ya gina ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin ya dinga wannan magiya da sosai. Kan taƙaice muku zance har da manya-manyan bayan Allah dinga magiya a lokacin nan, saboda shi irin mutane ne masu siyan wayoyi haka. To amma baya so wannan ya je kasuwa ya kai waya sannan kuma ya ga wannan ba ta hasken da ya kamata ba. To shi a lokacin yana so lallai za a buɗe masa wayar a gyara masa, misali tunda ce in akan yaje sai ta daraja sosai. To lokacin nan gaskiya ina tsaka da aiki, to ni kuma irin magiya da dinga min dai da Allah da Annabi da kuma manyan bayan Allah da dinga irin magiya su da wannan da su. To hakan ta sa dole na saki aikin nawa, na ce zan karɓi aikin nasa ne masa. To shikenan kawai na zo na ajiye aikin da ke hannuna, na kwance wayarsa, na share masa abubuwa gabaki ɗaya, na share wayar da na mai ita. To bacin na mayar, na haɗa wayarsa na miƙa masa, sai ya ce da ni ai dan Allah ga waɗan wanda ta a nan gurin bai gama fita ba, irin da kusa wasu na haka cewa wannan in ka duba za ka ga cewa da akwai alamar da ta haka a ciki bai gama fita ba. To sai ta da shi wannan ba damuwa ba ne, sai ta kura min da again da ya sake da mamaki irin wancan, sai ce da Allah taimaka in buɗe in gyara masa wannan da ta da ya gani a ciki, saboda shi ba so ya je sayarwa a zo a nuna masa a cewa tana da aibu. To lokacin da gaskiya na dan ji haushi ma lokacin nan da kamar dai ban bashi wai sama sai na hakura. To ka san dai an ce wannan idan Allah ya yanka maka kaza wahala to sai ka fige ta. Haka masu karin magana suke faɗi. To a lokacin a ce da tsotsayin cewa zan karɓi wayar har a samu matsala. To bacin ya gaya mu haka ɗin, sai na sake kwancewa, sai na kwance na share masa dattin nan da ya ce share masa, sai na mai da waya na ɗaure zan bashi. To wallahi ina zuwa daidai wajen haɗa ta, to kawai sai ina dannawa kawai sikirin sai wannan sikirin sai fashe. To dama ita wayar irin ta Kano ce P3 ɗin nan, kun santa dai kowace aka yi ta tun shekarun baya, na ga kawai shekara 7 ma kenan ko shekara 5 da baya. To sunan wayar da ita ce ta Kano P3. To a lokacin sikirin ɗinta ina naira 7,000. Da na tashi sai na fasa sikirin ɗin garin haɗawa manne. To ina sikirin ɗin yana fashewa kawai sai na salati sai na dafe kai, sai ce ya aka yi? Sai na ce wallahi an samu matsala, wannan wayar taka da ka bani sikirin ta ya fashe. To ina gaya masa haka, to a da ina ci masa aikin ma ɗan yin fiye da shi haka. To amma ana samun matsala irin ina fashewa na gaya masa, kawai sai canza fuska ga baki ɗaya. Don taƙaice muku a lokacin da gaskiya daga ni har shi mun kai akalla ba gaskiya ba saboda minti 5 kowa bai cewa da kowa wani abu ba. To kawai ni kuma sai na ce to yanzu ya za a yi kenan? To kawai ina faɗa masa haka sai ɗago ya ce to yanzu ya kake ganin za a yi kenan? Kawai yanzu za a yi kawai yanzu biya na za ka yi, saboda ni da gaskiya lafiya ƙalau na kawo maka wayan nan.
Wannan ka gyara mu wannan wayar ta, tun daga sani yanzu lafiya ƙarar kama kan yanzu za a ce daga ka gyara a ce ya fasa masa sikirin, a ce kuma ne haƙurin tafi. Saboda haka kawai tunda abin ya fashe, kawai tunda kana gyara, kawai ka samu sabo kawai in tafi. To abin nan gaskiya lokacin nan ya bani mamaki. To amma saboda ni ina ba mutum yanci akan duk abin da mutum aka ce wannan kayansa ne, wannan ya kama aiki, to ina ba shi yancin sai saboda inda ita haka ta mata take, za ka ga yau ne ka samu, gobe a ce ka faɗi. To amma kuma gaskiya shi a gyaran waya zai wahala a ce wannan ka jera sati kana fitowa a ce gaskiya kana asara. Wani lokacin sai kai sati 2 ko ka wata ɗaya ma asara bata shiga ba. To irin wannan abin ya faru, to kawai suka ɗauke shi matsayin kaddara. Yana faɗa min haka, na ce to shikenan, ba matsala. Na ɗauko sikirin sabo a lokacin nan, na ɓare na saka masa a gabansa, na ɓare shi na saka masa. Bayan na saka masa ya karɓi sikirin ɗin, to sai ɗan jujjuya wayar haka dai nuna ɗan yin shayaƙi haka da fuska, ɗan juya baki, yake cewa shi gaskiya abin sa an riga an cuce shi ma, tunda shi nasa shi da ya kawo, gaskiya ina ganin shi kamar ya fi wannan kyau. Kawai dai shi abin nan an cuce shi ne, babu inda zai karɓi wannan a matsayin kaddara, kawai ɗauki wannan a matsayin wannan asara, babu inda za a yi. Amma ya za a ce zo da sikirin ɗauka zuwa sama sabo, ita ɗan ita da maganganu a lokacin nan. To amma dai kawai abin ne ma da ya ba mamaki a lokacin, saboda dai kawai na kayansa ne yasa dai ban kula shi ba. To shikenan, yace yanzu nawa ne kuɗin aiki na? Na ce yanzu dai ga abin da ya faru, amma yana daga cikin adalci ya ga iya cire min asara kuma a wasu to shikenan. Yace shi gaskiya abin sa a lokacin da kamun karo kayansa yake, saboda haka zan faɗi kuɗin aiki na ya biya ni. To lokacin kun san za a yi irin shekara 5 haka zuwa 7 gaskiya, dan lokacin su wayoyin da ake yayi ne na P3. Sai su da kuɗin aiki na 150 ne, ya ɗauki 150 ina bani, ko na gode bai ce ne bai kaɗa ya tafiyarsa. To gaskiya lokacin na abin nan ya yi min ciwo matuƙa gaya. Kawai sai to tunda abin mutane ya zama haka, to daga yanzu duk mutumin da ya zo mu'amala guna, tunda mutane wannan na fuskanci cewa ba su da mutunci a yanzu, to kowa in ya zo kasuwanci da irin wannan, to ni ma zan dinga rashin mutunci. Kawai sai sa na abara na cewa duk mutumin da ya zo kasuwanci da ni daga yanzu, to kawai zan dinga rashin mutunci, ba maganar cewa saniya ko wani abu sauransu. Kawai nake yi wa mutane kuɗin goro gabaki ɗaya. To gaskiya ɗan kwan biyu na canza fuska ina yin irin wannan abubuwa. Magana gaskiya, tunda aka yi min abun nan na zama ina girba mutane rashin mutunci, dan akalla ba gaskiya da ba na kawai wata 2 zuwa 3 sai na canza gaskiya gabaki ɗaya tsarin kasuwanci na, saboda tunda na ga an yi min abun nan, to sai nake ɗauka kowa kamar haka yake. To saboda haka akwai abin da ya bani wa'azi, ya sa na dawo hayyaci na, na dawo na cigaba da mu'amala kamar nake mu'amala da kowa. Kun san me ya faru? To tsayan jin shan ruwan da sai zan cigaba da aikin insha Allah. To babban abin da ya sa na fara gane cewa kuskure nake aikatawa, akwai wata rana da wani mutum ya taɓa zuwa ya zo kamun gyara. Na jima ina ɗan yi mutane, ina ɗan girba masa rashin mutunci. To wata rana mutum sai kamun gyara, ya kamun Gionee F100. Ita ma lokacin sikin ta ina naira 8,000, ita in sa masa sikirin ɗinta. To lokacin da ya zo sai na ce, ita nawa ne kuɗin sa? Na ce naira 8,000. Yace dan Allah ya nabi me sauƙin sa? Na ce gaskiya sa kenan, in ya masa ya ba da naira 7,800, in ya masa haka na ce ma 200. Yace to yanzu me sauƙin da za a yi masa? Ba zai yi naira 7,500 ba? Na ce wallahi ban sa haka ba. Ya buga ya buga, na ce wallahi ban sa haka ba. To shikenan, sai ya ce to shikenan yanzu gashi nan. Sai ya ce wayoyin nasa guda biyu ne, akwai wata waya da aka yayi a baya sunanta Tecno Internet, za ku ganta mai batir haka na Nokia mai sikin 37. Sai su gashi ita ma za a samu sikirin, sai nawa ne kuɗin sa? Sai 1,200. Sai to shikenan yanzu gashi nan a sa masa da shi wancan da kuma wannan. Kaga kuɗin ya koma naira 9,000 kenan. Zai ba da wancan naira 7,800, wannan kuma zai ba da naira 1,200, kaga kuma 9,000. Sai su yanzu ga wayoyin nasu guda biyu, a saka masa su, zai je ya ci kasuwa zai fito. To dama shi mutumin ɗan ƙauyen garinmu ne haka, saboda a ƙauyen garinmu yake, mu kuma da ke kasuwar garinmu da Laraba take ci. Yana shigowa yana cin kasuwa yana koma. To gaskiya ka kalli mutumin a haka yana da kamanni kamar na mutanen da za a ce ba za su yi wannan fara'a ba haka a fuska, saboda za a ga akwai mutum da gan shi a wannan a fuskar sa, mutum ne haka mai wannan da ka kalle shi daga fuskar sa haka ɗaure take. To amma shi a shi mutum ne mai sauƙin mu'amala. Na san mutumin sosai, kyakkyawan sani. To amma lokacin dai ya rashin mutuncin ne a kusa aka girba masa. Wallahi yayi da ni masa sauƙi a lokacin na ƙi masa. Yace to in je masa aikin nan, dan haka zai je ci kasuwa zai fito. Na ce to shikenan. Shikenan na zo na karɓi wayoyi guda biyu. Ita ƙaramar na zo zan sa sikirin ɗin sai ta ya ƙare. Ita kuma wannan Gionee ɗin F100 ɗin sai sa sikirin ɗin. Bacin na gama sawa, mutumin sai da sai zo karɓi wayarsa, sai an gama sa, na ce eh to alhamdulillah, miƙo masa zan tafi. To ni dai lokacin na ɗauko wayar na miƙo masa ita, tsakanin da Allah ko yadda nake gyaran wayar, lokacin da na miƙo masa wayar kafin ya karɓa bata je hannunsa ba. Na tabbatar ta wannan ta bar da hannuna, amma bata je hannunsa ba, don ko karɓa bai ba. Wallahi wayar sai ta tsaftace daga hannuna kawai sai ta faɗo. Tana faɗowa a lokacin sikirin na sa masa take yanke gaje, ko da a ce na tabbatar shi dai a hannunsa bai karɓa ba.
Na tabbatar kuma a lokacin ta ba hannuna, shi kuma bai kai ga karɓi wayar ba. Irin ta ba hannuna, shi kuma bata ji hannunsa ba. Na tabbatar ni ma a lokacin bata ji hannunsa ba. Wayar sai ta tsotse daga hannuna, sikirin nan sai fashe ga baki ɗaya ya tarwatse. To fa kun ga ga ranar ramar rashin mutunci ta zo kenan. Kaga tunda aka ce wayan ta fashe, to kaga a wannan lokacin shi ma zai rama abin da aka yi masa kenan. To wayan da basun ta faɗo ta fashe, sai na ɗauki wayan nan na riƙe ta a hannuna. Sai ce, ya aka yi, me yake faruwa? Sai na ce wallahi tallahi wayan ta fashe. Sai ce to fa ikon Allah, wata sabuwa kenan. Shi to shikenan, yanzu akwai wani abun ka? Na ce wallahi babu wani suke nan a gona. To tun da haka ta faru, sai kirgo kuɗin nan, ya ce ya wancan ɗin? Na ce wallahi suke ɗin shi ma ƙare, ba samu an sa ba. Sai ce to shikenan yanzu, sai kirgo naira 8,000, sai miƙo min, sai ce in bashi naira 200. Sai na ce to ai kuma ni gashi yanzu na riga na maka aikin, kuma gashi sikirin ɗin na tabbatar da jihananka bai fashe. Ya ce haba, kar ka samu damuwa, ai wannan abin daga Allah yake, saboda ba mamaki wani abin ne zai same ni a yanzu haka, to amma kuma sai ƙare akan wayarta. Kowane bawa yana da kaddara irin tasa, ba mamaki wani abu ne ya same ni, to amma kuma sai Allah ya kaddara shi akan wayar. Saboda haka wannan tsotsayi ne kawai, in akwai wani yanzu a gurinka ka samu na biya, in kuma babu to ba ni wayan jani a samun, ba matsala, kawai karɓa. Na ce kawai lokacin da sai ga baki ɗaya jikina laushi. Wallahi ne da shi ce wallahi ba zai karɓa ba, idan akwai in bashi, in ko babu in bashi waya sai ya tafi. To ya bari in Allah kan gobe na cikin gari in siyo in sa masa. Sai ce a kawai shi yanzu ina da uzuri da wayar, idan akwai wani in sa masa, in ko babu in bashi wayar sa ya je wani gun a sa masa, saboda ita ke yin uzuri. Ne da shi sai ce wallahi wannan shi sai ya bani kuɗin nan, in ko ba zan bashi wayar ba zai karɓa ya tafi da wannan, zai tafi ban wayar. To haka ina ji ina gani na miƙa masa ita wayar ta. Sai ce to yanzu wancan ɗayar ƙaramar za ta yi maka amfani? Na ce eh. Yace to shikenan, ba matsala, ka je ka ci abinci a jiki. Wallahi ni lokacin da mutumin da ya mun haka gabaki ɗaya sai ya kashe min jiki gabaki ɗaya, na sai inda na ɗora kaina, kunyar duniya ta ishe ni a lokacin, saboda ni a lokacin na niyyar aikata masa rashin mutunci, to amma kuma shi sai biyan da kyakkyawar aniya i tura mu aniya ta kenan. A lokacin shi kenan sai ya karɓi wayar sa ya tafi. To tun daga lokacin daman shi mutumin na riga na san shi, sai ya sa ni kuma a raina ce to in Allah duk lokacin da zan gyara a gona to kyauta zan dinga masa gyara, ban ƙara karɓa ko da kwakwandarsa in ya zo gyara, ba zan ƙara karɓa ko da kwakwandarsa ba. Shikenan mutum ya kaɗa kai ya tafi. To bacin mun yi haka da shi, ina ga za a kamar an kai wani shekara ɗaya haka dai gaskiya ba su mun yi wani abin haka da shi. Sai na gan shi wata ya kama wata waya T528 wacce ake sa ita irin Gwanja ɗin nan kenan, ko wasu mutane suke sa ita sha kiɗan ka ba ƙauye. To a lokacin ya kamo waya sai ya sa da ni in sa masa sikirin. To shi kuma lokacin daman sikirin ɗin irin 17 ɗin ne da ake yayi na yanzu. Shi kuma sikirin ɗin naira 2,000 muke sa shi, 2,000 muke sawa. Sai ce nawa ne kuɗin sa? Sai ce ya kawo a sa. Sai ce in faɗa masa ya kafin na sa. Sai ce ya bai gagara ba. Shikenan ya bani na sa sikirin. Bacin na sa, sai ce nawa ne kuɗin aikin ka? Sai ya ce haba, ba zan karɓa ba. Yayi in karɓi kuɗin, ce wallahi ban karɓa ba. To kawai dai tashi sai ce to tunda dai kai baka san kaddara ba, tun abin da ya faru na kwanaki da ya ce da kai wannan ya wuce, kaga sai yanzu ka kuma dawo da shi, to tunda baka san kaddara ba, wallahi ba zan ƙara kawo maka gyara daga yau ba. Tun daga lokacin sai ce tun har abada bai ƙara kawo min gyara, tunda ni ban san kaddara ba. Wannan a ce abu ya riga ya faru, to amma kuma dinga nuna har yanzu abu bai wuce a gona ba. Shi da aka abu mai sa bai ji wani abu, sai kuma ni da nake gyara zan zo ina nuna damuwa ta akai. To tun daga lokacin sai ce wallahi na kawo min gyara. To ina kallon sa, akwai mai gyara abokina a nan Bunkure wanda muke aikin tare da shi haka. Wallahi wannan kwanaki ina zuwa sanar da shi a shagon sa ya kama gyara. Tun daga lokacin sai na asara kasuwa ta agun wannan mutumin. Yanzu baya kamun gyara ga baki ɗaya, sai daga kaiwa wasu gurare, yana gurin wannan guraren gyara a nan garinmu wanda kika gyara a gurin su, ya daina kamun gyara saboda wannan abin da ya faru. To saboda haka abin da za mu ɗauka a wannan labarin shine yana da kyau a ce a rayuwa duk mutumin da za ka mu'amala da shi to ka yi da shi da zuciya guda ɗaya. Duk mutumin da za ka mu'amala da shi to kai kawai in za ka abu ka yi wa mutum dan Allah, ba ruwanka da cewa ya halinsa yake a kaza kaza, saboda mutane kowa da irin baiwar da Allah ya masa a rayuwa. Za ka ga wani yana da haƙuri, wani kuma za ka ga shi masoyinka ne, to amma kuma sai ga ka ɓata ransa baka sani ba. Saboda haka gaskiya na mutum ya bani wa'azi a rayuwa. Saboda haka yasa tun daga wani lokacin na daina yi wa mutane kuɗin goro ga baki ɗaya. Duk mutumin da ya zo kasuwanci guna to zan yi mu'amala da shi ne da zuciya guda ɗaya. Kawai zan yi wannan da cewa duk abin da ya faru da ni daga Ubangiji ke kaddara ce kawai. To wannan shine ƙarshen labarin namu na daga tashar staff. Saboda haka dan Allah ina so idan abin ya muku daɗi, dan Allah ana so a danna mu alamar like. Sannan kuma dan Allah idan mutum baƙo ne a cikin channel na bai taɓa ta ba sai yau, in a YouTube kake ka danna mana subscribe, in kuma a Facebook kake kallon mu to dan Allah ka danna mana alamar wannan follow. Muna godiya, Allah ya saka alkhairi, sai mu haɗa darasi na gaba insha Allah.
Shin kana so ka zama mai sayar data? Ko kuma kana so ka dinga sayan data ne don amfanin kanka? Ko Kuma so kake a dinga baka akan farashi mai sauƙi domin ka dinga sayarwa kana samun riba. Muddin zaka riƙe wayar Android, to fa inda zaka buɗe data, to tabbas ka zama nama, domin na san da ka buɗe ta ba inda zaka hara face ka hara irin abin da shafi TikTok, wato Telegram, Facebook da sauransu. To in dai ko kana shiga social media irin waɗannan, to tabbas wannan application zai taimaka maka, wato application mai suna Arewa Cheap Data. Ba iya data kaɗai wannan application ya tsaya ba, zaka iya zama mai sayar da kati, wato ɓangaren V2 kenan, ɓangaren transfer, za a iya baka shi akan farashi mai sauƙi. Data ma tana aiki akan kowane irin layi: Airtel, Etisalat, Glo, MTN da sauransu. Sannan tana shiga kowane irin abu da kake buƙata amfani da ita, kamar abin da shafi ɓangaren chatting ko ɓangaren abin da shafi online stream, downloading da sauran duk abubuwan da ake da data. Saboda haka zan koya muku yadda za ku sauke application ɗin yanzu haka a cikin wayar ku. Wani hanyoyi zaka buga sauke application Arewa Cheap Data? Zaka zo ka buɗe Play Store ɗinka kamar haka. Wannan shine Play Store, zaka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe Play Store, zai baka gurin searching, sai ka rubuta Arewa Cheap Data, to zai baka application ɗin kamar haka, sai ka install ɗinsa zuwa kan wayarka. Bayan ka sauke application ɗin, zaka buɗe shi kamar haka. Za ga akwai sign in, akwai kuma sign off. To wannan kuma wanda na sa masa kibiyar nan kamar haka, wannan mai kibiyar shi zaka taba kamar haka, sai ka taba shi. Bayan ka taba kamar sign up, zai baka page kamar haka, sai ka sa sunanka da sunan mahaifinka da kuma lambar wayarka da email address ɗinka. Bayan ka gama cikewa, zai baka gun da ka sa password ɗinka, sai ka sa password ɗin guda biyu. Irin password ɗin da ka sa a can sama shi zaka sake sa a nan ƙasa. Bayan ka gama cikewa, za ka ga wani an ce da kai sign up nan, sai ka taɓa kamar sign up kamar haka. Bayan ka taɓa kamar sign up, zai ce da kai "You have successfully registered", sai ka taɓa gun da aka ce da kai login nan. Wannan gun mai irin nan sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi zai cika sa lambar wayarka da password ɗinka, sai ka taɓa gun da aka ce da kai sign in. Shikenan, ka register da application Arewa Cheap Data. Muna godiya sosai.